نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna cikin babun fil mubadarati ila alkhairati ko wasu man tawajjaha li khairin ala al-iqbali alayhi bil jidd min ghairi taraddud. To hadisi na huɗu ne. الرابع عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي الصدقة أعظم أجرا؟ قال: أن تصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر وتأمل الغنى، ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان. متفق عليه. الحلقوم مجرى النفس، والمريء مجرى الطعام والشراب. الرابع، hadisi na huɗu a wannan babi, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, roshi daga Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi, kala ice: ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo gurin Annabi mai tsira da amincin Allah, faƙala, sai ya ce: ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, ayyu sadaqati a'zamu ajran, wace sadaka ce tafi girman lada? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: an tasaddaqa, kai sadaka, wa anta sahihun, kana lafiyayye, shahihun, mai kwaɗayin dukiya tana nan a ranka, takshal faƙara, kana jin tsoron talauci wanda shaidan yake cusa maka, wato baka son ka talauce, shine shaidan ya idukumul faqara, kana jin tsoron wannan, wata amulul gina, kana burin wadata. To a wannan lokacin ne za ka yi sadaka ta lada. Kana da lafiyar ka kalau, ba inda yake maka ciwo, sannan kuma kana da haɗamar tara abun duniya, kana jin tsoron kar talauci ya faɗa maka in dukiyarka ta ƙare, kullum so kake te ta ƙaruwa tana ƙaburi. To a wannan lokacin ne in ka ɗiba ka ba da ita sadaka, to ta fi lada gurin Allah. Wala tumhil, kaka yi jinkiri, hatta iza balagatil hulquma, har sai da lokacin da rai ya zo makogoro, ya zo makogoro, wato an zo gurin da Ubangiji yake cewa: falaula iza balagatil hulquma wa antum hina izin tanzurun wa nanu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Wannan gabar ce da Allah yake kalubalanta kowa. Falawla in kuntum ghayra madinina tarji'unaha in kuntum sadiqin. In mutane suna jin sun isa, kun tunƙasa, sun sakandanta, in rai ya zo nan gurin a dawo da shi jikin mutum ya ci gaba da rayuwa. Ya ce Annabi alaihi ce kar ka bar mutum ya bari sai ya zo a ɗauka za a ba wa ne kar ne kula ne kaza kuma daman nawa ne. To Annabi alaihi ce to kar mutum ya kai wannan, in yi sadakar a wannan lokacin ma za ta yi, amma waccan ita ce tafi lada, an san da gaske yake Allah yake bi. Amma idan aka kai wannan gabar, to wata wani tsoro ne da wani abu da yake ganin zai yi asara, zai ƙoƙari ya rugungunta, sai ya maza yi haka. Ka san shi dan adam da yawa in yaga zai yi asara, to zai ƙoƙari ya kauce wannan asarar. Akwai wata rijiya a SAS a bayan ajin mu take, to ana ɗiban ruwa a cikinta. Sai wannan kuma mugun lokacin Professor Allah Ibiso sai yake rubuta, ya rubuta, sai wani ɗalibi ya sunkuya zai ɗebi ruwa, sai kuɗinsa tsaba, sai sa ta ke na basu sadaka, na basu sadaka. To haka ake. Shi kuma buzu Sai shirwa ta zo kawai sai ta ɗauke masa fankaso. Da ya haka ya kalli ce na bar miki sadaka. Ai wai ba zai asara ba. To ɗan adam yana da wannan matsalar, in ya ga zai asara sai ƙoƙari ya ga ya zai yi kuɓuce. Mutum ya zo ƙarshe sai kuma ya fara bumbunkiya cewa na ba wa na kaza, na ba wa na kaza, na ba wa na kaza. Annabi sai kar mutum ya bari sai an zo nan, ba dole ba ne abin yayi wani abin kuma in yi a wannan gabar shari'a ba za ta karɓa ba, domin a lokacin wani hali yake cikin da ba za a yarda da abubuwan da zai yi ba ma, sai dai sa'a kuma. To a nan su malamai suka ce annabi alaihi misali uku yayi, li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa ƙarƙani li fulani. Sai suka ce ɗaya da na biyu duk Musa lahu ne, wasiya yake yi cewa wane kaza ne wasiya a bashi, wane kaza shi ma ne wasiya a bashi. Wa ƙarƙana li fulani ko nan mai gado ne, ko bai faɗa ba ko ya faɗa, to kana li fulan wannan nasa ne. To zai kasafta ya ta ƙoƙari yana wannan a lokacin da yake nema ya bari dama ta wuce. Ko kuma shi mutum in yi sakaci ya ƙi amfani da damar da yake da ita, wato a lokacin da yake da damar in ya ƙi, to a lokacin da ya ga ajalin ya zo, to a kullum kuma zai fahimci cewa fa ya asara. A lokacin ƙarshe da na sanin da duk da na sanin duniya ba wanda ya kai irinsa. Shi ko Ubangiji subhanahu wata'ala ce in wannan lokacin ya zo, to la yastakhiruna sa'ata, kifta ido ba za a jinkirta mutum ba. To idan an kai ga wannan, za ga mutum yana cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, Ubangiji da zaka jinkirta mai zuwa na ɗan lokaci kankani a ɗan ɗaga min kafa. Amma in aka yi ba istighfari zai ba, ba sallah zai ba, ba azumi zai fa as-saddaqa, sadaka zai ƙoƙarin yi, wa kun minar salihi, sadaka zai ƙoƙarin yi. Saboda ita sadaka in aka yi ta ta ƙima sare as-su'i, tana hana mummunar mutuwa. To shi ya ga mutuwa zai yi, sai ga ba garkuwa sai sadaka din. Sannan kuma a wannan lokaci yana ganin zunubansa sun yi yawa, to ba kuma abin da yake kau da zunubi kamar yadda ake zubawa wuta ruwa ya kashe ta, kashe ya kashe ta, to sai sadaka. Domin as-sadaqatu tubi'ul khadi'ata kama yadfi'ul ma'un nara, yanda take bice zunubi kamar inda ruwa ke kashe wuta ne. To ita zai ƙoƙarin yi. Sannan kuma a wannan lokacin yana hangen fushin Allah zai fuskanta, to babu abin da yake ya dafi gazabar rabbi irin sadaka. To ita zai ƙoƙarin yi a lokacin da lokaci ya ƙure masa. To yana cikin kwanciyar hankali da lafiya, yana son kuɗi, yana tsumulmula. A wani lokacin ake so ya fi ya cire abin da yake da shi ya ba Ubangiji subhanahu wata'ala, to za a ba shi lada mai yawa fiye da lokacin da zai samu kansa a matsatsi wanda zai zo kusan dole dole ce za ta sa shi yi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Sai malam ya ce alhulqum ɗin nan majaran nafas shine inda numfashi yake fita, shine wanda turanci ake kiransa wind pipe, shine wannan. Mari'u kuma shine majarar da'a, food passage, inda abinci yake wucewa da ruwa. Dama a makogwaron biyu ne, akwai ɓangaren da abinci da ruwa suke shiga, akwai kuma da iska take fita, kai inda ke magana nan da sauransu, ta nan suke fita. To mutum yake to ɗayan shine hulƙum, dan da shine yake haɗe da numfashin mutum, wanda nan za a gama numfashin na ƙarshe ya fita daga wannan ne shi kenan mutum kuma ya zama tarihi. To Allah ya sa mu cika da imani. Alkhamisu an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhadha sayfan yawma Uhudin faqala man ya'khudhu minni hadha فبسطوا أيديهم كل إنسان منهم يقول أنا أنا. قال فمن يأخذه بحقه فأهجم القوم. فقال أبو دجانة رضي الله عنه Ana akhuzuhu bi haqqihi. Fa akhazahu fa falaqa bihi hamal mushrikin. Rawahu Muslim. Al-khamis, hadisi na biyar, an karɓo shi ne daga Anas radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhadha sayfan yawma Uhudin. Manzo Allah mai tsira da muncin Allah ya riƙe wani takobi ranar yaƙin Uhudu. Faqala, sai ce: mani akhuzu minni haza? Wa zai karɓi wannan a hannuna? Fa basadu aydiyahum, dan nan da ko sai miƙa hannunsa. Kullu insanin minhum, kowa a cikin sahabbai, ya kulu: ana, ana, ni za a ba, ni za a ba. To sai Annabi alaihi ya faɗi wata kalma, ce: fa man ya akhuzuhu bi haqqihi, to wa zai karɓe shi da haƙƙinsa? Fa ahjamal qawm, sai kowa ya dakata. Wannan bi haqqihi din shine ɗayan biyu: zai karɓa tsunduma cikin abokan gaba, imma musulunci sai ya yi nasara, imma shi ya shahada, amma ba riƙe shi zai dan ado ba. Yana faɗa ka sai kowa ya dakata. Ba dan komai ba, saboda duk abin da ɗan adam yake, mutuwa tana da abin tsoro. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqaw faqad ra'aytumuhu antum tanzuruna. Duk wanda yake maganar mutuwa yana tunƙaho, yana cewa ita yake nema, to lokacin ta bai ba, ko zuwan ta bai ba. In wani tashin hankali ya zo, in ta taho ya ga mutuwar tsirara ana zuba kamar 'ya'yan itace, to zai firgita kuma a wannan lokacin. Shi yasa da yawa za ga mutane wanda za ka ga ko sun tsufa ko suna da wata rashin lafiya, suna ci ai gara su mutu, to wani abu bai taso ba. Ko wata asibiti da aka taɓa irin wannan, ana gobara, mutane waɗansu sai a kwantar a tayar, ai ba wanda aka fitar, duk sun yi waje gaba ɗaya, saboda moto sai gani tsirarata. To ana wannan mai mutuwa yake ɗauke madiman, ai kaga shi ma haka ake da shi. Kullum matarsa ta mutu ya hana mutanen gida bacci, sai zo yana cewa mutuwa ta zo ta ɗauke shi, kare bi matarsa. Sai wani shaki ya je ya samo dogwayen kara na naɗe shi da farin yanki cikin farin wata, sai ya zagayo na ce mutuwa sai ce hmm. Wai ita mutuwa ba za ta ce in da aka saba ba ma, sai ta ce mada za ki tauke? Ta ce i. Za ki bari madi ya shirya? Ta ce hmm. Da madi ya tsalle sai ya wuce, bai dawo ba sai bayan wajen kwana 7. Muka da mutuwa, kaga da shi yake cewa mutuwa yake nema. Haɗari matsala ce babba malam. Ana cewa za a ba shi haƙƙinsa, sai kowa ya dakata. Faƙala Abu Dujana, sai Abu Dujana ta radiyallahu anhu ya ce: ana akhuzuhu bi haqqihi, ni zan karɓe shi da haƙƙinsa, zan ba shi haƙƙi. To fa da ya karɓi takobin sai ya saka asabul maut, yana da wani jan yanki, in yi haka ya ɗaura shi, to mutuwa ce tsirararta. Yana karɓa sai ya naɗa, sai Ansar suka ce labisa asabul maut, ya saka wato alamar mutuwa. Yana yin wannan sai fara kirari, yana wata tafiya. Annabi alaihi ce wannan tafiyar Allah baya santa, amma sai irin wannan gurin. To duk inda ije kamar girbi kawai sarewa yake, duk inda ije datsewa yake kawai. Dama ƙaƙƙarfa ne ko mara tsoro. Asabul maut din ya daura wannan jan abun ya nada wato a goshinsa kawai ya shiga. To duk inda aka yaƙi ya ɓaci, to sai a dinga fatan Allah ya jiyo da Abu Dujana gurin, in ya je komai a gurin sai ya kau da shi, radiyallahu anhu. To fa akhazahu, sai ya riƙe wannan takobin, fa falaka bihi ahamal mushrikina, sai dinga tsinke kawunan mushrikai da shi. To an kawo shi ne akan maganar mubadara, ƙoƙari da sauri wajen aikata alheri. Tunda Annabi alaihi ga abin da yake so a yi, Abu Dujana shi sai sauri sai ya shiga. Ya yi wa Annabi alaihi rana a wannan rana da shi da Mus'abul Khairi radiyallahu anhuma sun ba Annabi alaihi kariya a lokacin da yaƙin ya kai inda ya kai, illa shi Mus'abu ya yi shahada a wannan lokacin. Amma Abu Dujana da Annabi alaihi ya fada cikin ramin da Abu Amr al-Fasiki yayi, sai zo kifa cikin sa ya bokoko ya kare Annabi alaihi. Duk wanda ya zo da sanda shi zai makawa.
Wani ya zo da takobi shi zai sarawa, wanda ya zo da mashi shi zai bugawa. An ce duk jikinsa gaba ɗaya sai da ya zama rauni ne, amma da yake lafiyayye ne da ƙarfin hali, haka ya iya jurewa har sai da yaƙin ya lafa. Kuma ba yaƙin da aka samu Iblis ya yi guda kamar gidan biki sai yana yaƙin guda yi, saboda ya ga irin abin da aka gamu da shi, ya ga yadda annaba su jagoran tafiyar, ya ga jinin goshinsa mai albarka yana tsartuwa, sannan ya ga kwalkwalarsa ta yaƙi ta nutse masa a gindin kunnen dama, tsinin ya nutse masa a gindin kunnen hagu, ya ga haƙoransa biyu na gaba sun fita, ya ga sai na Hamza an musu musula, an daddatsa, an fasa cikin, an yanke timbarin baki, an cire hanci. Iblis sai munna ake a taɓa musulunci irin wannan ba. Amma abin sha'awa da cewa Annabi alaihi salamu halitta ce ta daban, tamma ma'anahu wa suratuhu, hatta dutsen Uhud ran nan sai da ya girgiza dan ɗauka ran nan Allah zai tashi duniya, domin irin yanda ya ga Annabi ya shiga alaihi salam yana tafiya, sai da ya jingina da dutsen haka. Mun je da su Amur sai suka je har gurbin ƙeyar Annabi sun albarka suka taɓa da hannunsu a gurin inda ya tsaya yi wannan girgizar. Amma shi Annabi sai duk abin da ya faru bai kaɗu ba, abin duk da yake gudana a yaƙin yana hannunsa, shi ke tafi da komai da komai. Shi sa mai 20 yake masa kirari, ya ce wa ƙurun ya wadda ɗauda min suhunahu, shi mai nutsuwa ne wanda baya kaɗuwa, dutse mai girma kafafe kamar Uhudu, burinsa Allah ya hore masa nutsuwa irin ta Annabi alaihi salam, domin shi Uhudun ya kaɗi ran amma shi bai kaɗu ba alaihi salam. Ba inda ya taɓa samun kaɗuwa, wala ya nasara a ce annashuwar nasara ta canja shi bai taɓa yi ba, wala karaya ta samu karaya ta sa ya ruɗe bai taɓa yi ba alaihi salatu wassalam. Wannan hadisi al-Imam Muslim shine ya rawaito shi. Ismu Abi Dujana Simaku bin Kharshata. Wannan Abu Dujana alkunya ce, sunansa Simaku ibn Kharshata. Qawluhu ahjamal qawm ay tawaqqafu, suka tsaya duk sai kowa ya turse baya. Wa falaqa bihi ay shaqqa, shine datsewa. Hamal mushrikina ay ru'usuhum, kawuna mushrikai dinga datsewa. As-sadisu, hadisi na shida, an Zubair bin Adi qala ataina Anas bin Malik radiyallahu anhu fashakauna ilayhi ma nalqa min al-Hajjaj faqala isbiru fa innahu la ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wa sallam, rawahu Muslim. An Zubair bin Adi, kar wannan hadisi daga Zubair dan Adi kala ice ataina Anas bin Malik radiyallahu anhu, mun je gurin Anas dan Malik Allah ya kare yadda a gare shi, fasha ƙauna ilaihi, muka kai masa kuka, ma nalqa min al-Hajjaji, irin abin da muke gamuwa da shi a gurin Hajjaji ibn Yusuf as-Saqafi. Shi yayi wa Abdul Malik bin Marwan yi wa aiki a lokacin mulkin Bani Umayya, ya ba shi jagorancin ƙasar Hijaz gaba ɗaya, ya zama kamar firemiya, sai kuma ya sake ƙara masa na Iraki gaba ɗaya. To Hajjaju tun shekara 7 haddace Ƙur'ani. Hajjaju fasihi ne, in yana magana ba lahani, shi sa ran da ya taɓa lahani sau ɗaya har yanzu an riƙe shi, sai Hajjaji ma ya taɓa lahani a magana fa, wajen iya sai a awa 4 ana magana ba a yi lahani ko guda ɗaya ba. To Alhajjaju an san irin halinsa, yau ƙur'ani aiki, kusan raba ƙur'ani zuwa juzi'i 30 da izifi 60, da kuma kowane izifi a raba shi gida 8, da sumuni ɗin nan da nisufi da rubi'i ɗin nan, to irin wa'i da sulusi, to duk shi ya masa. Yau musulunci aiki An yi ƙoƙari a lokacinsa an sa malamai Nasir ibn Asim da Haya ibn Ya'mur suka fitar da nuqadil ijam na Alƙur'ani, dan da sinun da shinun ba su da bambanci, duk haƙora uku ake, da za'un da ɗa'un ba su da bambanci, da zalun da dalun ba su da bambanci. To duk sai suka yi musu wayannan ɗige-ɗigen, aka sa nuqadil ijam. In ka zo za ka iya karanta Ƙur'ani, ka san wannan zal ne, ka san wannan dal ne, ka san wannan dadun ne, ka san wannan sadun ne, ka san wannan sinun, wannan shinun, ka san wannan ya'un ce, ka san wannan ta'un ce. Suka yi wannan. Shi kuma khalifan ya ji daɗi, kowane ɗigo ɗaya ba da lada na dinari 10,000. Haka yi musu suka yi wannan. To duk su suka yi wannan. To amma matsalarsa shi Hajjaju, to ba wanda zai taka tabarmar mulki kowaye. Duk wanda ya taka tabarmar mulki to a yi ba shi baya wasa, da ka suka ja shi a jika. In ya taho daman kirarinsa kenan, Hajjaju anta allazi ma fawqahu ahadun illa al-khalifatu wal mustaghfaru samad. Ba kowa a kanka daga Allah shi khalifa, su ne kawai suka fi ka. To yana nan haka yake. Lokacin da aka kai shi nahiyar Kufa ya hau, yake cewa Amiru mina da ni saifaini, ya rataya mu takuba guda biyu, saifu rahmatin wa saifu niqima. Ɗaya takobin na rahama, ɗaya kuma na ukuba ne. Amma na rahama da ya faɗi ko waiwaya shi ban yi ba, da na ukuba na taho. Ya yi maganganun da zai yi haka. To da suka ɗan wahala aka shashawuya na irin matakansa, sai suka tafi gurin sai na Anas radiyallahu anhu, shine khadimu Rasulullah sallama, yana cikin sabai da suka da rai. Sai suka je suka yi masa kuka. Faƙala, sai ana ce isbiru, ku yi haƙuri, fa innahu la ya'ti zamanu, ba zamanin da zai zo illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, sai wanda yake bayan safi shi sharri har tashin alƙiyama kuwa. Yace hatta talqaw rabbakum, har sai kun gamu da Ubangiji. Sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alaihi wa sallam, na ji wannan ne daga annabinku mai tsira da wancan Allah, nabiyu na kenan sallama. To me ake nufi illa wallazi ba'dahu sharrun minhu? Malamai suka ce na farko akwai mishkatin nubuwa. Mishkatin nubuwa shine alkuki na annabta, alkukin annabta. To duk abin da yake ƙara nisa da ita, to alherinsa bai kai wanda yake kusa da ita ba. To duk zamanin da zai zo na baya, to yana nisa da mishkatin nubuwa fiye da wanda ya wuce shi. Shine wannan. Domin Annabi alaihi salamu kamar misali a ce tsakiya aka sa shi. Zamanin Adamu alaihi salam yana da nisa da Annabi alaihi salam. Zamanin Annabi Shisu ya fi kusa da na Annabi alaihi salam. Har aka zo kan zamanin Annabi Idris alaihi salam, zamaninsa ya fi kusa na Annabi alaihi salam. Aka zo zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, wanda shi Annabi Idris shine mahaifin kakan Annabi Nuhu alaihi salam. To duk wannan kowane ana matsowa ne, wayancan suna nisa nan suna. To saboda haka zamanin Adamu alaihi salam alherinsa bai kai na Shisu ba, na Shisu bai kai na Annabi Idris ba. Me isa? Saboda wayancan suna da nisa da Annabi alaihi salam, koyaushe aka matso shi to alheri ya karu. To amma da ya zo kuma duniya alaihi salamu, sai zamana wanda suka fi nisa da kiyama su suka fi daraja, su ne suna kusa da shi, su ne khairul quruni qarni, wanda suka rayu da shi sun fi kowa. To sannan tabi'una ba su kai wayannan ba, ta wayanda suke tabi'u tabi'ina ba su kana haka har tashin alkiyama. Nisan zamani da Annabi alaihi salam shine ƙarancin albarkarsa, kusantar zamani da Annabi alaihi salam shine albarkarsa. To ya ce shine ma'anar wannan illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Sannan wata ma'anar ta biyu kuma malamai suka ce majmu'ar zamanin ake nufi. Zamanin da aka waye gari, wato ana ciki, sai a duba a ga a zamanin a gari kaza akwai wani, akwai wani, akwai wani, akwai wani, akwai wani. To wanda zai zo bayansa kuma ina wataƙila da sun ƙare, wanda za su gaje su ba su kai su ba. To irin wannan, to an ce irinsa ake nufi, cewa bundun jama'a masu alheri sun tafi da yawa, wayannan sun zo sun tafi.
Yanzu bari mu ba mu misali, domin bil amsalati tattadihul maqasidu. Lokacin da muka shekara kamar kusan 15 haka zuwa 20, ana taro na harkar shari'a da wa'yansu abubuwa ga su nan. Sai Malam Mutara ta Allah ji kansa ya kalli taron, sai ce wa'yannan in suka kauce shekara 100 ba za a sake mai da irinsu ba, ba a mayar ba. Yanzu ka duba ka ga a ce a Kano ba Malam Na'ibi Suleiman Wali, a Kano ba Malam Mahmudu Salga, a Kano ba Khalifa Ishaqa Rabi'u, a Kano babu Malam Iso Makwarari, a Kano babu Malam Shehu Mai Hula, a Kano babu Malam Sani Kafinga, a Kano babu Malam Ibrahim Abubakar Ramadan, a Kano babu Sheikh Malam Mutara Atamma, a Kano babu Malam Datti Ahmad. Haka irin wa'annan, ba Malam Yusuf Waman Dawari, ba Malam Isa Waziri, babu Malam Kuliya Alƙali, babu Malam wannan Malam Ismaila Khalifa. In ka tattaran wa'annan, wa'ancan sun yi nisa, wa'anda aka raye a wannan gabar da su, in ka tattara aka ce maka wa'annan babu su, ka kalli Kano a yau, ya zaka ci? To irin wannan aka ce shi ake nufi, wa'annan su wuce ba irinsu kuma, ko ba wanda yake burin ya sake zama irinsu ɗin, sai muƙiwuyata, sai masu ci da zuci kawai a wani mutum ya ɗan jangabo ya ɗauka karatu ya yi. To wani suka ce to wannan ake nufi da wannan maganar. Sannan suka ce dalilin kawo wannan da shi abin nan suna Anas radiyallahu anhu ya faɗa, ana nufin musulmi su zo masu haƙuri, zo masu jajircewa, masu yin aiki, ko mun rintsi ko mun musifa, kar ka daina aikin alheri. Haka za ka kutsa kai, ba za ka zauna ka ce sai wannan musifa ta ƙare sannan za ka yi aiki ba. A cikinta za ka kutsa ka za ka dinga yi. In ajali ya zo a haka shikenan, Allah ya kaddara an fita shikenan, ma ba a runguma hannu don musifa ta zo, kowa zai tashe shi. Shine dalilin hadisin wannan. Allah ya taimake mu. Da sai aka ce kuma an tambayi ɗaya daga cikin malaman musulunci cewa to ai kuma an samu Umar dan Abdul Aziz. Sai ce sunnar Allah ce haka, ko koyaushe matsatsi yayi yawa to Allah yana dan buɗa a sarara, to shi yasa yayi wannan. A kowane zamanin ana haka, in aka matsu aka matsu, to kuma Ubangiji da rahamarsa sai kuma ya kawo wani wanda zai zo kuma a huta, a shiga inuwarsa a dan huta, sannan kuma daga baya sai a sake koma ga inga kuma. Shine. Amin, amin, amin. Rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ne rawaito wannan hadisi. Wannan ga sai mu tsaya haka saboda yanayin lokaci kuma. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Na? 13? So.
Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah Ubangiji ya goyi bayansa, Allah ya ƙara yawan kirjinsa, yara Allah ya musu albarka, da wani albarkar Muhammadu Rasulullah. Kawai kana cikin karatu yanzu ma da yake bayani kan lamarin.
Mutuwa babba a wasu a tun da ake ma ba a taɓa jin inda Allah ya saukar da wahayi ko annabawa alaihi masa suka ce ka ba da gaskiya da mutuwa ba, ai ba a taɓa yi ba. Ba a neman ka ba da gaskiya da ita. Ko a gaya maka ka san ane tun kafin ka haife ka ake, aka haife ka kana tsumma ake har ka girma. Saboda kai ta bata buƙatar a ce sai an baka an sa ka kai imani, dolan ka ma za ka yi imani da ita. Ita haka take, sai dai kawai abu guda ɗaya da take zama gaske kamar gangan. Ana yin ta koyaushe, amma kuma mutane sun yi la'ubali da ita. Shiri saboda ita ba kowa ne yake yi ba, kowa sai saki jiki kur. To in rashin sa'a bai shirya ba ta zo, to sai ta yi masa bagatata, ko sai ta ɗauke shi ya faɗa cikin garari. Tunda yake ita mutuwa ta fuji'a ita ce mafi sharrin mutuwa, ko mutuwa ta fuji'a ita ce mafi alherin mutuwa. Wadda annabi ne ya faɗa alaihi salam. Ya mafi sharrin mutuwa fuji'a, mafi alherin mutuwa fuji'a. Inda take zama mafi sharri, mutumin da ya ce cuci mutane, ya zalunce zalunce, sannan bai kirkin inganta dangantaka tsakaninsa da mahalicci ba, ba ma ya kawo ta gurinsa, in an yi ma sai ganin kamar wani bugidaje ne kawai, sakacinsa ne ya sa ma ya mutu. To wannan ta zo ta yi masa kwab ɗaya, to ya samu sharri, domin ta kai shi inda ba zai huta ba kuma. To wannan ita ce mafi sharri. Kuma hatta fitar ran tana da wahala, domin lafiyarsa kalau cire ran, amma wanda ya rashin lafiya jikinsa inuku ilu guiguitu, fidda ran yakan masa sauƙi. Amma lafiyarsa kalau ya tashi ya harkarsa yana jin daɗi, a zo a cire ran, to ta yi masa illa. Amma wanda ke cikin shiri, kullum alaƙarsa da Allah kyakkyawa, alaƙarsa da bayin Allah kyakkyawa, yana sa rai ta zo, yana shirye, to in ta yi masa kwab ɗaya, ta fidda shi daga walhalun duniya, ta kai shi mahuta. To a nan take zama mafi alherin mutuwa. To Allah da ya cika mu da imani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamar mutumin da yake da rashin lafiya, ina cikin rashin lafiyar, sai dinga rabar da dukiyarsa, kamar abin da aka faɗa ɗazu. Bai wani su aka zata mana su kuma magada suna ganin kamar zai rage musu dukiyar nan zai rabar da ita. Algatu malam, wannan mataki ya kamata su ɗauka su?
A'a, ai rashin lafiya da ake raba dukiya daban take ai. In yana rashin lafiya, yana zazzaɓi ko yana ciwon kai, yana ɗan ciwon haƙarƙari, raba dukiyarsa ta yi. Amma ana ganin anyawa na zai ta duk abin da yi bai yiwu ba. Na ba zai ba da dukiya karɓa ba ai. Eh. In ma za a iya cewa za a iya karɓa, to ba zai wuce 1/3 ba. Ba zai wuce 1/3 ba. Da shi ne aka samu samun daura yayi a wajen rabon gado, samun daure saƙido. Ai ba wani abu da zai iya a wannan lokacin ya rabar da dukiya wane shi? In ka duba mai muktasar yana ta magana, in ya ce bukira, da ana sa mutum mumugunci, yana da kuɗi, in ya ga zai mutu sai ya sa, sai ya ɗebo zinare da yake aka suke kamar gujiya, sai ta haɗiyewa. In ya mutu shi ke na yawan magada bukulu. Sai muktasar ce bukira, a fasa cikinsa a tatse ko ya mutu. Ya kware kuwa, ai shari'a ce bukira, yanka cikinsa a tatse hanjinsa, a fito da zinare a ba magada, shi kuma je a binne shi kurin. Eh, wani ai bakin magana ya sha bakin lukudi yake yi, baya bari wani ya samu abin da ya mallaka ko mun kankantarsa, shi kansa ba zai ci ba, balle ya baro wani. To irinsa. To wannan shi dai ake kulawa. An yi irin wannan sai a wannan. Shi sa a irin wannan gabar kuma in ya ce zai aure ba za a yadda ba. Domin ai so yake ya mutu wata ta gaje sa, ya rage wa magada samu wata sai ya daɗaɗa wata ta ci gadansa. Shi ma ba za a bashi ne kai wannan rashin lafiyar. Sannan kuma za a bashi sake matarsa ba, domin ya fidde ta daga gado. In ko ya sake ta ta fita, bai tashi daga wannan rashin lafiyar ba, ko ta aure a wani gidan in ya mutu sai an ba ta gadansa, sai an masa saɓanin abin da yake so izartar. Shari'a ba a shatile mata kafa ai. Mutum sauƙinta kawai ya bi sai ya ci riba.
In ya ƙi bi za ta tankwasa shi, kuma ƙarshe a gurin Allah ba kowa ba ne shi. Eh, amin, amin, amin.
Na ce yanzu ai kusan ma duk mun mutu. Nake ganin wannan bala'in da muka shiga, malam, ba kuɗi ba abinci. Nake son malam ya ba mu da addu'o'i.
Ya ga shi ai sai na Anas radiyallahu ya gama mana waga sai isbiru, ai haƙuri ake, watan kwaram ɗaya yake ai. Wannan abin da ya taso ake ta wannan matsatsi haka, ai lokaci ne. Abin da ya kamata a yi haƙuri abu sannu sannu, kuma mu dinga roƙo Ubangiji ya sauƙaƙa mana, sai abin ya wuce, shi kenan. Amma ƙin yin haƙuri sai haifar da matsala, domin in hankali ya tashi, tarzoma ta tashi, to abin da mutum inda zai zauna ɗin ma sai ya rasa, abin da ya raina ɗin ma kuma ba zai samu ba. Shine hatsarin wannan. Sai a ta bakin Balarabe, wato mutum da ya fita fagen yaƙi sai waye gari ganimarsa ba wai ya kamo bawa ko kuturin bawa ba, ganimarsa shine da gida da rai. Ya sake in na samu na da gida da rai na ma ya ishe ni ganima. To ba a san irin wannan. Eh, rika raditu min al-ganimati bil iyabi, ba a san wannan. Ayi hakurin a ci gaba da addu'a, zai wuce, sai Allah ya wannan. Yara ne ai ba su san haka ba, amma wanda da yayi rayuwa ya san an taɓa yi. Ƙwarai kuwa, sai dai da yake mana da mantuwa, eh, kuma da alamunmu na rayuwa da ya kamata a ce mun kula. A lokacin da aka yi wannan ga Malam Isa kawo na da rai, za a kan sai ce ashe da mutanen yanzu aka suke ba sa shiri, ba sa tanadi. Ya rashin tanadi ne ke kai mutane haka, kowa bai shirya komai ba, ya zama ɗan kwana-kwana kawai, sai dai lokaci ɗaya kaza ya tashi. Amma akwai shiri, kowa yana zaune da wani shiri nasa, to tsananin ba zai haka ba. To ba mu da wannan. Eh, za ta yi mu koyi darasi a rayuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Kar kala wannan magiya yake cewa Allah ma ya taimaka mishi da za a ɗaura aurensa. Mahaifiyarsa ta turo shi ya zo a kawo da takarda a mai addu'a Allah ya ba shi zama lafiya da amaryarsa. Ya ce kuma me ya kamata ya yi don zama da ita lafiya, don zama da ita lafiya, kuma a ƙarshe gidan haya zai zauna tare da mutane. Wasu tambihi malam zai wajen zama da ɗan haya?
To, ina jin nan gaba za mu zo a hadisi ai abin da Annabi alaihi gawa ɗaya da cikin sahabbai wanda shi zai yi, ya ce ittaqillah haisu ma kunta, ji tsoron Allah da inda ya samu kansa. Mu'amalarsa da matar tsoron Allah zai ji, mu'amalarsa da abokan zaman hayar tsoron Allah zai ci. Ittaqillah haisu ma kunta. Sannan khaliqin nasa bi khuliqin hasani, ya mu'amala da mutane da kyawawan halaye. Ita mata ya zauna da ta kyakkyawan hali, sannan abokan zama ya zauna da su da kyakkyawan hali. Ko da ya ga wa'insu abubuwan marasa kyau, to ba zai fuskance su da rashin lumana ba, da lumana da wayarwa zai yi kuma ƙoƙari matar ta zau tana bayansa. Ko da wani abu yana gudana ba zai ruɗe ta ba, abin da mijinta ya ɗora ta akai akai za ta tafi. Shi ko nan ba zai yiwu ba sai ya canja, wato ya daidaita tunaninta, sun zama suna da manufa iri ɗaya. Da wanda ta gani sai ta dinga ganin sa bambara kwai, ba ma zai ruɗe ta ba. Amma bai bata wannan ba, in wani ya zo da wauta ko da wani abu na kyalkyal sai ya janye masa ita, ya shiga cikin rigima. To sannan atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha, don lokacin da mai ya kuskure sai ƙoƙari ya gyara, sai ya shafa wancan kuskuren. Wannan Annabi alaihi ya ba mu ne saboda duk inda muka samu kanmu ya zama alaƙar mu da Allah mai kyau ce, sannan alaƙar mu da mutane mai kyau ce, sannan kawunan mun ba shi haƙi, domin an halicce mu da yin kuskure. To mun yi kuskure mu gyara, mun ba kanmu haƙi, mun ba mutane haƙi, mun ba Allah haƙi. Kalma ce gajeriya Annabi su faɗe ta, amma dukkan alheri na duniya da lahira yana cikinta. Wannan shine ita ce shawarar da nake bashi. Illa in zan ƙare masa gwari-gwari, ya yarda cewa mace wato duk abin da ta yi ko ƙaramin aikinta ta yi, ba babban ba ne. Kar ya kwankwama shi a gota. Irin za ta yi masa na bi idan mutu sai ya ɓata rai, sai ya ɓata sha'ani.
Ni aka yi wa haka? Ai ba waye kai? Eh, mace sarauta ba ta yi mata tudu, ilimi ba ya mata tudu, annabta ma ba ta yi mata tudu. Karewa. Eh, annabi sai matarsa ce masa kaza, wanda in ba mata aure ba ce hukuncin sai a kashe ta, amma sai ta faɗa kuma ta kwana lafiya sai ya ƙyale. Naka ba ƙaramin aikinsu ba ne. Wajen Islamil Gazali ya taɓa kawo cewa ɗaya daga cikin mata annabarsa ta taɓa sa hannu ta tankaɗe ƙirjinsa don sai da ya girgiza haka. Mahaifiyarta za ta yi magana ya ce ai mace ce, wannan babban aikin ta ba ƙaramin ne. Amma fa ba wanda yake gane haka sai mai hankali. Abin da ya sa in an yi aure ba a biye ta mace, saboda kai Allah ya ba ragama a hannunka, saboda kai da hankali kake amfani, ita kuma da zuciya. Tun amfani da hankali ka nuna wa duniya cewa zaɓen da Allah ika cancanta, to hankali sai ka yi haƙuri. In mace zo tana wauta, ta yi zage-zage, ta yi abubuwa, kai karkarama, ya haƙuri. In karama to kun zama ɗaya, kun zama ɗaya. Yanzu misali gurin nan Allah ya sauke, ana wannan karatun sai wani ya shigo ba sufafi a jikinsa gaba ɗaya, ya yi dama-dama da najasa, yana shigo sai dinga ruga ashar. Me za mu yi? Don mutuwa za mu yi a kashiru za a yi. Amma idan wani ta ce mu kake zagi rama, in za a tafi da wani hashi za a tafi da shi, ɗaya suke yi. To don haka in ta yi wannan kamai da martani kun zama ɗaya. Shi sa ba a yi, sai a nutsu. Akwai malami babba a musulunci yana tafsiri na Alƙur'ani, mai ɗakinsa ta fito daga gida da muciya ta muƙa masa sau uku, ta koma sai maje na da baki jamuji. Ai za almajirai ya ce to zan daka tata, in na mai da martani ya ce ku daina sauraron karatu na domin ni ma na zama irinta. To haka ya kamata mai gida ya lura da shi, ya haƙuri. Eh, haka ne. Kuma daga cikin abin da malamai suka ce, ka san akwai adala, adala ta adalci kamar ta karɓar hadisi da su Bukhari suke shar'anta adala, za a karɓi hadisi gurin wani wani ba shi da adala. Sai suka ce a irin wannan zamanin menene yake raba mutum da adala? Suka ce duk ran da suka sa in sa da mai ɗakinsa har makota suka dinga jiyowa har daga ƙofar gida ta faɗa ki faɗa, to ya cire wa kansa adala a wannan yanayi. Ko kuma hukuma ta iyakance gudu a abin hawa, ce limit kaza ne, in yi gudu fiye da wannan ya cire wa kansa adala. To duk lura ake da irin waɗannan mutum ya hattara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ita mace halittar wato ayyukanta daban ne da sauran mutane.
A tunda Annabi alaihi ya ce huliqina min dhila'in, ai da kashin haƙarƙari aka yi su, sannan kuma kashin haƙarƙarin na sama. In kana so ka zauna da ita, ka zauna ita a kantare. In kuma ka ce za ka miƙa da to ba za ka zauna da ita ba. Haka ya ce alaihi salam. Haka aka gine ta. Eh, ba za ta canji ba. In ka ga an zauna da ita ba komai, to sai an shiga aljanna. Sai an shiga aljanna. To sannan za a zauna da ita babu wani kace na ce a wannan. Domin na za'ana ma fi sudurihim min gillin ikhwan shine. Amma to ai sai su hata aljanna ma ba su sai sun shiga ne za ta dausace su ai. Amma ba a shiga ma yanzu mace tana na tana kishin hurul ini. Tun yanzu. Ta aljanna ko hurul ini, wata mace ta ce oh oh wannan musifar aljanna ma bata ban mu ba. Bai kishi yake na bata ban mu aljanna ma. Ka gani? To shi ma kuma a yafe ne dai. An ce wai liman ne da ladan. Aka zo ana addu'a. Sai liman ya dinga ce Allah ka ba mu hurul ini. Sai duk matansu suna gefe suna zaune. Ladan ya haka sai an goma ta sai hada nama na duniya. To shi liman yana zuwa gida ya ce a miƙo min ruwa a buta, ta ce je ka hurul ini ta miƙo maka. To shi sa ake taka tsantsan ai. Eh, su haka aka gine su, sai an yi haƙuri. Ƙwarai kuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wanda ya rubuto takarda yake cewa harkar POS ɗin nan da ake ciki.
Na?
Wanda ya rubuta takarda akan POS ɗin nan.
To.
Da in sun ba da naira 100,000 sukan karɓi 500. Yanzu da aka shiga wannan yanayin tsakan nan ake ansa 1,000 a 10,000 ba.
To.
Shi ne ya ce a wa mutane nasiha, su wa mutane sassauci, ko Allah ya ba su rahama.
To abin da nake so, shi musulunci fa adalci ne. Shin yanda masu POS ɗin suke samun kuɗin da sauƙi a da, yanzu haka suke? Ba haka suke ba ko? To ya za ka yi musu suka je suka nemo maka? Ai sai da suka wahala suka je suka shiga suka samu. Don sun ce maka an caje su kaza, sun wuni suna kaza, sannan ga na'urarsu da za ta ja kaza. Ta yi dole abu ya canja. In kiɗa ya rawa, in kiɗa ya rawa, to rawa ma sai ta canja. Amma ga kuɗin ne a fili haka, mutum ya ɗauko sababbi ya ce za ka ba shi 11,000, shi kuma ya baka 10,000, to ya yi riba. Wannan ba zai yiwu ba. In dai canji za a yi, ka ba da tsofaffi a baka sababbi a fifita wani, to riba ta shiga. Amma wancan na ya fita ya wani aiki a shigar da shi wata na'ura ta fito maka da abu, wadda wannan na'urar tasa ya je ya nemo an yi kaza an yi kaza, wannan haƙuri ake da irin wannan, ba zai shiga riba ba. Fatanmu dai a dai kar a yi gajen haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, watan kwaram ɗaya ike. Kar a je shiga layi ka ga mutane sun bar neman kuɗin sun zo suna doke-doke, wa'insu har da sanduna. Ba daidai ba ne mutane su yi haka. Ka bar abin da ya kaka kuma ka shiga wannan. Shi ne. Su kuma wanda Allah ya sa suka ɗora abin, su kuma su lura da abin da jama'a suka shiga ciki. Domin ko lokaci da aka ƙara, in ba a sakin kuɗin ƙarin ya zama hutun jaki da kaya a ka ba shi da wani abu kuma. In ya ƙare to ya za a yi? So da ka su ƙoƙari su taimaki mutane su saki abin nan, wanda da tsari ake ma a kuɗin za su wuce, sababbin su zo ba tare da kowa wahala ba, don duk duniya haka ake yi. A saki ana shiga suna shiga ba sa fitowa, sabi suna shigowa, za ka sai a canja. Amma tun da aka zo da wannan, to ya zama wanda ake da buƙata ɗin an ba da shi wadatacce, shi kenan. Saboda akwai haɗari. Hungry man is an angry man. Wannan a lura da wannan. Kalma ce ta shugaban Rasha. Tun suna Soviet Union da Amerika ta shirya za ta yi musu monopolizing akan abinci, su faɗa garar, ya ce, "Hungry man is an angry man." Ya ce, "Wala da ƙarfin hatsi zan je American karɓo abinci." Sai suka janye. Da ƙarfi zan karɓo abinci. To da haka mutane an shiga da iyali da sauransu, to sai a ji tausayi. Domin Ubangiji zai tambayi waɗanda Allah ya ba mulki, zai tambaye su gobe alƙiyama akan abin da suka tafi da bayi. Sannan tambaya za a yi, kowa ka sani bawa ne, kuma ƙoƙari ake yi a tsira a lahira. To Allah ya taimake mu dai, Allah ya gyara, Allah ya laɗafa, Allah ya gaggauta yayewa, wala ba mu nutsuwa.